Yanzu haka gwamnatin ƙasar Nijar ta sake fitar da wata sabuwar sanarwa a dangane da ɗaukar sababbin ma'aikata a cikin ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika ƙarancin ma'aikata, haka zalika ƙarancin waɗanda ba su da aikin yi yana ƙara ƙaruwa. Lallai babu shakka a cikin ƙasar Nijar a daidai wannan lokaci yana da kyau a ce an kawo matasan ƙasar Nijar ɗin tallafi. Wanda a yanzu haka gwamnatin mai girma Janar Tchiani ta fara amsa koken mutane al'umma 'yan ƙasar Nijar ɗin, wanda ta tabbatar da cewa yanzu ne lokacin da za a taimaki ƙasar Nijar ɗin da dukkanin irin wata gudunmuwa da ake ganin cewa ya dace a taimake ta. Wanda har gwamnatin ta fitar da sanarwa a ƙarƙashin kulawar nan ta Minista Allamin Zen, wanda za a ɗauki ma'aikata masu tarin yawa, wanda ta kowane ɓangare za a ɗauki ma'aikatan: ɓangaren sojoji, ɓangaren 'yan sanda, ɓangaren 'yan jarida, ɓangaren a dukkanin waɗansu dai injiniyoyi da sauransu, waɗanda za su taimaki gwamnati. Za a yi tafiyar tare da su domin a sama masa aikin yi, kuma su ma su taimaki gwamnati da irin iyawa da kuma ƙwarewar da Allah ya bawa dukkanin wanda ya bawa ta ɓangaren da ya bashi. Wannan ya kasance taimake ni in taimake ka. Wannan al'amari dai da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin za ta fara, hakika zai daɗaɗa wa mutane. Wanda kuma ba iya wannan ba ne, ta kafa waɗansu gidauniyoyi waɗanda za su riƙa ba wa matasan aikin yi ta ɓangaren dogaro da kai, yadda za a rasa masu zaman banza a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda hakan yake koma baya ƙwarai da gaske a dangane da al'ummar ƙasar Nijar ɗin na ɓangaren rasa aikin yin da suke a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan su ne dalilai wanda ya kasance yanzu haka an fitar da cewa za a fara ɗaukar ma'aikatan a cikin ƙasar Nijar domin taimaka musu da tallafa musu da inganta rayuwarsu. Yanayin yadda za su fita daga cikin halin ƙaƙai, wanda in ban manta ba 'yan kwanakin nan mun ji matasan ƙasar Nijar ɗin suna ta kira akan yadda za a taimake su, wanda rayuwarsu tana cikin garari, tana cikin haɗari, yadda suke karatuttuka ba sa samun aikin yi, har ma da waɗanda ba su da karatun duk ba su da aikin yi. Lalle babu shakka a wannan lokaci gwamnatin za ta ɗauke su daga ta kowane ɓangare kuma za ta ba da taimako. Da masu mu na yau da kullum, wannan kenan duka duka ita ce sanarwar da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta akan matasa waɗanda take ƙoƙarin taimakawa a yau. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.